الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. 'Yan uwa musulmi, ina yi muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah da ya ba mu ikon sauke wannan farali. Fatan Allah ya karɓi ibadanmu, Allah ya ja kwanan mu cikin mishi biyayya da ƙoshin lafiya da ƙoshin arziki. Bayan haka muna fatar imam da ya kaddamar muna wannan hutuba, Allah ya saka mishi alkhairi, Allah ya sanya shi a cikin mizanin hasanati. Kamar dai da kuka ji a hutuba ta Yarbanci da Larabci da Turanci, a wannan hutuba ta yi magana game da ma'auni na haƙiƙani yadda za a gane tsoron Allah a bayyane da kuma ɓoye. Farko shine musulunci, na biyu imani, sannan mafi tsololuwa shine me? Shine al-ihsan. Annabi ya fassara abin da ake cewa al-ihsan: an ta'budu Allah ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ka bauta ma Allah kamar kai kana ganin shi. To in baka da wannan imanin da zaka iya bauta ma Allah kamar gashi kai kana ganin shi, to ka bauta ma Allah ka sani cewa shi Allah yana ganin ka. To don haka wannan hutuba tana ƙara tabbatar mana ikhlasi, wato tsarkake imaninmu daga duk wani aiki na riya. Duk abin da za mu yi, mu ji tsoron Allah, saboda tsoron Allah shi ne mai shi ne tsololin dukkan aiki. Duk abin da ka yi, duk abin da ka yi, wallahi babu tsoron Allah, aikin banza ne. Mun gani azumi da Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta azumi, sai Allah ya ce la'allakum tattaqun, ko cewa za ku samu takawa. Me takawa? Shine khashiyatullah, jin tsoron Allah, ka bauta ma Allah, ka san cewa Allah yana yi maka sakayya ga dukkan ayyukan da ka aikata. Don haka za mu ga ayyukanmu ne yau da kullum, ƙaranci na tsoron Allah shine yayi yawa a cikin ayyukanmu. Don shi ne kake gani wannan su yi sata, wannan su yi corruption, wannan su aikata kaza, wannan a sa shi ga aiki shi cutatar da wanda ya sa shi aiki, wannan ya yi gulma wanda ya abin nan, duka rashin tsoron Allah. Amma in akwai tsoron Allah wanda shine muraqaba, wanda zai kiyaye dukkan ayyukanmu, sai mu ga ayyukanmu sun gyaru. Don haka ɗan uwa, wannan huɗuba ce wanda ya kamata mu saurare ta, mu ƙara sauraren ta, mu koma mu yi nazari akan karantarsuwa ta Alƙur'ani da karantarsuwa ta manzo sallallahu alaihi wasallam da maganganu na magabata game da abin da ya shafi khashiyatullah, tsoron Allah fi sirri wal alan, a bayyane da kuma me, da kuma ɓoye. Muna ganin magabata irin yadda suke jin tsoron Allah a ɓoye, sai kaga wani magabaci yana azumi shekara da shekaru, amma matar shi ma saboda gudun riya bata san yana azumi na nafila lokacin ba. Sallar dare, mu duba irin magabata da suke tsantseni wajen bauta ma Allah, ba riya ba. Mutum yana azumi kowa sai ya jiya, yana sadaka sai kowa ya jiya. Don haka waɗanda masu riya, Allah ya gaya mana: wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Waɗanda suka yi riya ga ayyukansu, sai su ga sun yi wani aiki, sai Allah ya sanya shi kamar iska ta zo ta sheƙe shi, ba wani aiki. Don haka mu koma ma Allah, mu yi ikhlasi ga ibadanmu, mu ji tsoron Allah tun ranar da na sani bata zo ba, ita ce yawma tubla sara'ir, yawma taghabun, yawmal qiyama. Wannan ranar tun bata zo ba, mu koma ma Allah. Fatan wannan khutba da muka yi, Allah ya sa da aka gabatar, Allah ya sa ta zama izina gare mu, ta zama wa'azi gare mu, ta zama a tsakankanin idanunmu a koda yaushe. Fatan Allah ya ba mu jin tsoron shi a bayyane da kuma ɓoye. Allah ya biya mana bukatocinmu, Allah ya muna maganin talauci, ya muna maganin tsanani, ya muna maganin tashin hankali, ya taimaki ƙasarmu. Allah, waɗanda da ka ba shugabanci na wannan ƙasa, ya Allah, ka haɗa su da 'yan majalisa na ƙwarai, wato abokani na ƙwarai. Ya Allah, ka haɗa su da abokanin aiki na ƙwarai, ka ba su yin aikin daidai. Allah, ka datar da su